Mai gida, kuɗin cefanen fa.
Kuɗin cefa ne gashi ₦50 ce dama ita da kwana ga ta nan.
Na gode, Allah ya tsare, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Ya na ga na ɗauki ₦50 na baki baki raina ba, kuma na ce ki cefa da ita.
To mai gida, zan rena ne saboda kai ma a zuciyanka ka san idan ka bani ₦50 ka zalunce ni. Sabida da me zan yi cefane? Ko itace ba za ta siya min ba kuma ka bani. Kuma an ce kowace mace aljannan ta yana, na san aljannan ta yana ƙarƙashin kafan mijinta. Shi yasa ka ga na karɓi kuɗin nan kuma na gode wa Allah. Sabida kai ma ka san ₦50 dai ba zai isa cefane ba. Kuma kai ma ka sani duk namijin da ya zalunci matansa tun a duniya Allah zai masa sakayya, ba sai ya mutu ba. Kuma kaga hukuncin Allah ya fi na mutum. Shi yasa na karɓa ₦50 da ka bani na gode.
Yanzu dai dakata. Nawa ne zai ishi ki kuɗin cefa ne?
2000 ne mai gida.
Wai da ni ma abin da yasa nake baki ₦50 haka, ki ɗan yi kiman nan taku ta mata, kin gane? Ko da a ce miya ko ba wake, amma tun da haka ne wannan zaluncin ba zai ɗore ba. Azzalumi baya ɗorewa. In Allah da darajar Annabi Muhammadu daga yau ba za a ƙara irin haka ba. Zan fita waje in samu kuɗi sai in kawo maki.
To na gode.
To ba Na ma fasa fita.
A dawo lafiya.
Waje.
A'a, ya ka ɗauka min turmi?
Dama ba da shi na shigo ba.
Haba bawan Allah, lafiya?
Na zo gifta ke na fara carab na ji a kunne na an zage ni a cikin gidan nan.
A ba zage ka a gidan nan ba, sai dai idan kunnen ka ne bai gaya ma gaskiya ba, wa zai zage ka a gidan nan?
To ina ga maƙotan ku ne.
A'a, ya ka ɗauka min turmi?
Dama ba da shi na shigo ba.
A ba da shi ka shigo ba, sai dan hannunka ne bai gaya ma gaskiya ba. Malam, ba ni sallaya ta. A'a, dan Allah ba ni wannan tukunya ta, ta yaya za ka ɗauka min tukunya ta ka ce za ka tafi da ita?
Hajiya ya rai ki haƙuri wannan karan. Hannuna mayan ƙarfe ne, sai an jima.
Ka bani tukunya ta malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah dai ya shirya ka, saboda kai ba mutumin kirki ba ne.
Hajiya kina da miji?
Cewa ne ka ajiye min tukunya ta.
Hajiya kina da miji?
Ban sani ba.
To da kina da miji da yance muke zo ya kwata.
Ina da miji, wallahi sai na gaya wa mijina ko ka ajiye tukunyan nan ko in gaya miji lafiya?
Ya zo gwaggwar kashi da bango, wallahi ya zo gwaggwar kashi da bango kokkurfe in tattaka shi.
Ka isa?
Da mata kika ma ki ga babu da yanzu tsoro in ajiye miki. Saboda manzo Allah ne ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, sannan ka bi uba.
Wallahi sai na gaya wa baban Adnan.
Ki bi na kula ko tsigo bulala fa.
Fasa fasa. Haba baby, baka iya shan lemu ba wallahi.
Ni ban saba shan wannan ba, ni ko na iya sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuke aikatawa haka?
Saurayina ne kuma mijina ne kuma wanda nake so na aure, ina ruwanka?
Mahar da Makka ce da take baka lemo a baki?
Kawun baki ke ma. Ya ga yadda ake soyayya.
Kun ga wallahi in kun ba so kuke ku haɗu da fushin Ubangiji ba ku daina abin nan da kuke.
Abin da ya faɗa ba gaskiya ne. Ki ba mara mata bace ba. To ya kamata a ci da abin da Allah ya ce mi mi shi, abin da manzo Allah ya ce kan mi shi kan mi shi.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi da kuka ɗauka. Allah ya shirya.
Eh, an dafa abinci a gidanku?
Shinkafa.
Baban ku, matan baban ku nawa?
Su huɗu ne.
Ke zama ne saki ɗaya a wurin kishin babanmu. Babanmu ya mutu wallahi, Allah ya gafarta mai. Duk za mu mutu dukan mu.
To sai ya sake babbar matansa, kaga da mamanku da mamanmu sai su zo su jone, kaga auren mu zai ba da citta.
To yanzu dai ki samu je kwaso mun abincin dan yunwa nake ji. Ko bai dafa ba ki kwaso mun haka.
To ga wayoyi na dai da lemun nawa.
Daga nan sai fam santa. Kan uwa ta ce ki.